A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A taƙaice, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ne na neman a sa ido a kawo agaji akan wasu al'amura. Wannan wasiƙa zuwa ga mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari, adalin shugaba. Mai girma shugaban kasa, kamar yadda na yi waƙa a baya nake cewa, a baba ka cire takalmi, kafa naka ga gefen ka akwai kaya. Mai girma shugaban kasa, ni na yadda ba na regretting zaɓen ka da na yi, kuma ban taba regret ba, kuma na yadda kai mutumin kirki ne. Amma na faɗi cewa akwai matsaloli a gefen ka a gwamnati wanda za mu riƙa fito da su ɗaya bayan ɗaya muna bayani. Mai girma shugaban kasa, zan yi magana yanzu a kan ɓangaren custom. Mai girma shugaban kasa, a rufe boda, kamar yadda na yi magana, ba laifi ba ne ba, amma me za ya haifar idan a rufe? Shi yake fara dubawa tukuna. Bangaren cin abinci, ɓangaren wane ne, mu ciyar da kanmu, wannan shine daidai, saboda kada mu zama bayan Turawa. Duk ranar da aka ce dala ta tashi, hankalinmu ya tashi, saboda mun riga mun zama bayan mu. Amma akwai ƙasashe da yawa yanzu in dala ta ga dama ta ninka kuɗinta sau 100, ba matsala su ba ne, saboda suna ciyar da kansu, suna tufatar da kansu. Wannan ba kan shi ne ina magana ba tukuna. Abun da ya kawo ni zai magana, zan dora a kan shi. Mai girma shugaban kasa, mai girma shugaban kasa, shugaban custom, ɓangaren rufe boda da aka yi, irin shawarwarin da suka zo da shi, akwai ɓangaren da bai sai ba. Mai girma shugaban kasa, yanzu yan Niger Delta da aka yi amnesty, aka samu matsala a tsakaninsu da gwamnati, an yi ƙoƙari wasu daga cikinsu an ɗauke su an kai su ƙasashen waje sun yi karatu, wasu an ba su abun yi a nan domin me? A samu sauƙi. Mai girma shugaban kasa, wayannan mutane da aka je aka ba su aikin yi ba su kai kwatan darajan masu yin smuggle ba, 'yan fasakori. Abun da ya sa na faɗi haka, wancan terrorist ne, suna ɗaukar bindiga su kashe mutane ne, su kashe ma'aikatan, su kashe mutanen gwamnati, su kona dukiyar gwamnati, 'yan ta'adda ne. Amma an yi sulhu da su saboda su daina abun da suke yi, an ba su kuɗi, an ba su abubuwa, an ba su ayyukan yi. So in dai za a yi haka, ban ga dalilin da zai sa ba za a yi sulhu da masu wannan harka na fasakori ba. Ya kamata ko kanana ƙananan da suka tashi suna cikinta, a kirkiri wani abu da zai ba su abun yi a boda. A kawo maka wannan shawara, a kirkira, akwai da yawa. Gwamnati shakundum ce. Duk da na san gwamnatin ka ta riski matsaloli na rashin kuɗi, na rashin na lalacewa tattalin arzikin kasa, wanda wannan duk duniya ne, ba Najeriya kadai ba. Amma sai a kirkiri wani abu wanda zai ba su dama, ko da a cikin mutum 2,000, mutum 500 suka sami irin wannan dama, an taimaki al'umma. Saboda wannan mutum 500 su ma za su iya ɗaukar wasu a ƙarƙashin su samu wani abu. To duka wannan na san shugabanni da suke da ruwa da tsaki a wannan ɓangaren ba su yi wannan tunani ba, ko kuma in sun yi ba su kawo shugaban ka ba, mai girma shugaban kasa. To ba wannan kadai ba, mai girma shugaban kasa, mutanen da aka takura yanzu an fara zuwa karkara. Yanzu kamar Jibiya, an fitar da su daga map ɗin Najeriya. Mai girma shugaban kasa, na san baka sani ba, mutanen Jibiya ba sa Najeriya. An da bala'i, an sa ƙarfin takobi an yanke su. Duk wani tagomashi da dan ƙasar Najeriya ke amfani da shi, kashi 50 yanzu ba su samun shi. Me yasa na yi wannan magana? Yanzu idan ka ɗauki abincin da ana ci, gero namu na Najeriya ko dawa ko abinci, ka shiga da shi, za ka shiga da shi Jibiya, idan ka haɗu da bala'i na custom, bala'i na yan sanda, sai ka koma ce ka je Nijar ka kawo shi, ya fi maka sauƙi. Da ido na je na ga wannan, ana azabtar da mutane akan wannan. Saboda muna da live abu da za mu ba da daga Jibiya a ji me yake faruwa. Daga wakilinmu yanzu muna gamu a Jibiya. Da farko zan so in fara sani suna wannan malami don Allah.
Sunana Alhaji Kabir Sani Fulana.
To yanzu a matsayin ku na 'yan kasa, yadda ake magana, mutane ake ta bayani cewar an cutar da ku, an ware ku, ba kwa cin tagomashi na kasanku, me za ku iya faɗi akan wannan?
To, Jibiya ba abin da za mu ce sai la haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana cikin wani yanayi na masifa da tashin hankali da rudewa wanda ba a taba ganin shi ba tun da muka tashi mu a matsayinmu na matasa na yankin karamar hukumar Jibiya da iyayenmu da kakanninmu ba taba ganin irin wannan yanayi ba. Na wani abu da aka zo aka bijiro da shi ta hanyar hukuma ta kwastam da 'yan sanda da waɗanda suka kasance aka kirkire-kirkire ire-iren su border drilling wanda da suke matsa magagari na karamar hukumar Jibiya. An hana mu shigowa abubuwa na tasarrufi na rayuwar duniya da wanda ya halatta da wanda kuma bai ma halatta ba. An rude, an rasa wani ma ne na gaskiya.
To yanzu wannan matsatsi da aka saka ku ya shafi saye da sayarwa naku?
Ya shafa, saboda abubuwa sun ta'azzara. Yanzu halin da ake ciki, da mutum da mutum ya je ko Bakori ko Funtuwa ko Ɗan Dume ya so masara, gare ya je Ɗan Isa ya so masara. A halin yanzu idan ka so ɗan masara daga Ɗan Isa nan cikin jihar Maraɗi Nijar, za ta diran maka ga karamar hukumar Jibiya buhu naira 16,000.
To idan kun ba jami'ai kuɗi, suna ba ku wani receipt na gwamnati ko wani tela da za ku je banki ku biya, wanda kuɗin da kuna ba su yana shiga cikin aljihun gwamnati ne, balle 'yan kasa su sare za su amfani da wannan kuɗin?
Ba abin da ake ba wani rasidi, cin hanci ne, an buɗe hanyar corruption kawai na ma'aikata.
To wannan kenan jama'a, kun ji da gare shi. Bari mu je ga wakili na gaba. A malam, ko za mu iya sani sunanka?
Sunana Alhaji Shamsu Ila Daura Jibiya.
To kai mazaunin Jibiya ne ko kuwa mutumin Jibiya?
Ni mazaunin Jibiya ne kuma haifafan ɗan Jibiya.
To yanzu ɓangaren magina ana ta kuka akan matsalan siminti da ana fama da shi a garin Jibiya. Me za ka iya magana akan maganar siminti yanzu a Jibiya?
To a yanzu siminti shi kan shi yanzu in kana son shi sai dai ka tai ka tsana ka sau ka azo cikin mota ka buhu 5. Shi ma wai idan ka sau ka taho da shi akan za ka zo ka yi aikin gidanka. Wallahi duk gate ɗin da ka samu inda ɗan sanda ya san akwai siminti, wallahi sai ka biya shi sannan ka shigo Jibiya. To wani irin ibtila'i ke yan Jibiya ba su ciki? Ba ƙara a ce ma Nijar kake ba.
To wannan kenan, kun ji daga gare shi. Bari mu je ga wakili na gaba. A ko za mu iya sanin sunan malamin?
Sunana Alhaji Nura Mangal Makaman Dakon karamar hukumar Jibiya.
To yaya kuke fama da wannan takura da masasi wanda yana kan hanya Jibiya? Ko wani abu ya shafi rayuwanku?
Eh, wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abu ya shahi rayuwarmu, ya shahi mu duk wasu al'amuran namu na rayuwa. Sakamakon irin wahalolin da mutanen Jibiya ke sha na wajen shigowa da abinci, idan ka taho da abinci zuwa nan garin Jibiya, za ka kawo abinci nan garin Jibiya, za ka haɗu da bala'o'in 'yan sanda da na sojoji da na mobile da na custom da na civil defense. Daga Katsina zuwa nan garin akwai gate 33, kuma duk wanda zai tare ka zai ce ka bashi kuɗi, abinda zai ce ka bashi kuɗi. Idan ka ce baka risidi, bai ma san ka mai maganar risidi, kawai sai dai ka bashi. Sakamakon shi shugaban ƙasa na ganin gyara ne yake so ya yi, amma su kuma abin ya zama neman kuɗi gare su, suna zalunta mutane. Yanzu nan garin abin da buhu yake nan garin naira 22,000 na masara.
To yanzu wane irin shawara za ka iya baiwa gwamnati a taƙaice?
To ina kira gwamnati ta diba wannan tashi hankalin da leburun suka ciki. Leburun nan nata ciki gaba ɗaya wannan gwamnatin ita suka zaɓa kuma ita suka yi, amma sun dawo suna cikin tashi hankali. Shugaban ƙasa ya diba abin nan. Jami'an tsaro sun takura mutane, babu dama a kawo siminti, babu dama a kawo fulawa, babu dama a kawo kwano, kai ko ruwa ka ɗauko daga Katsina zuwa nan garin sai jami'an tsaro su ce ka ba su kuɗi, kuma alhali ba rasidi za a ba da ba. Kuma ni balangada ne, mun taho da dasa da Kaduna, Mopol ya tare mu ya ce mu bashi kuɗi, muka je da sace muka ɗauko, ya ce ai shi ko ruwa muka ɗauko sai mun bashi kuɗi. Kuma alhali Jibiya Najeriya ce, ko mutanen Jibiya Najeriya mutanen Najeriya ne. To muna so shugaban ƙasa ya diba abin nan, ya ceto al'umman nan wanda suka cikin wannan halin kakanika yi. Ya kamata ya diba. Yanzu gaskiya an zo gargara, an zo ƙarshe, kawai sai dai iyaka mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To wannan kenan. A bari mu je ga wakili na gaba. Wane irin gudunmuwa kuke so gwamnatin tarayya ta baku a matsayinku na mutanen Jibiya?
Ne gaba ɗayan mu nan wurin gwamnatin nan ta APC shekara 16 muka yi muna fafutuka dole sai Baba Buhari yayi, kuma alhamdulillah Baba Buhari yayi, muna godiya gare shi, ya taimaka ya duba mu da idanun rahama. Saboda haka Abin da za mu kira ga Buhari, a taimaka, a tausaya mu, a duba mu. Da zarar an ce lebura ba aiki, kaga akwai damuwa. Saboda haka kuma mu damuwa ce muke so janye mu, tunda shi dai babanmu ne, babanmu ne, mu kuma ɗayan shi ne. Saboda haka idan damuwa ta yawa, dama ɗaya za su kai kuka ga iyayensu. To mu muna kira ga gwamnati a taimaka mu, a duba mu.
To a matsayin ka na shugaban leburori, wannan abu ya shafi rayuwanku na harkan leburori naku?
Ya shafe mu, ana takura mu. Da Katsina idan mota za ta zo nan, babban mota ba za ta zo Jibiya ba, sai dai su sabke a Katsina. Kai, a ƙarshe ma yanzu direbobi sun haƙura, sun ce ba su ƙara zuwa Jibiya Local Government sai an buɗe boda. Saboda in ka taho ta za a yi ma Jibiya zaka Nijar zaka, alhali kuma mu ba Nijar muke ba. Jibiya Local Government tana cikin map ɗin Najeriya, tana cikin local government 600 da wani abu wanda ke cikin map ɗin Najeriya. Saboda haka a taimaka a duba mu, kira ne muke ga gwamnatin tarayya, muna kuma masu biyayya ne gare ta.
To wannan kenan. Bari mu je ga wakili na gaba. Tala, muna son me suna malamin?
To, ni Malam Umar Dan Bugun Zuciya Jibiya.
To a taƙaice me za ka iya faɗi?
Gaskiya abin da zan cewa, muna cikin bakin ciki Jibiya, saboda a halin yanzu mu gaskiya ba mu da dama Jibiya, kuma ba mu da abin da za mu ce gaskiya, sai dai mu yi kuka kan al'amuran da ake mu.
Wannan shi kenan. Bari ku ji wakili na gaba shi ma, a wani matashi shi ma abun da yana faɗi. To kai kuma me za ka iya faɗi akan wannan abubuwa da suna faruwa a garin Jibiya?
To ni ba abin da zan ce sai in ce mu yanzu Jibiya mun ma rasa shin ɓangaren Nijar muke ko ɓangaren Najeriya muke, saboda bai yiwuwa a ce an hana gero zuwa nan Jibiya, an hana dawa zuwa Jibiya, an hana masara zuwa Jibiya.
To wannan kenan ta wannan ɓangare. Mai girma shugaban 'yan sanda, mai girma IG, abun da zan gaya maka, mai girma IG, ka gode ma Allah ka samu good recommendation a gurin jama'a, an faɗi halinka, kana da kirki, kai ba mutum banza ba ne. Mai girma shugaban 'yan sanda, 'yan sanda naka suna zalunci a wannan hanya na Jibiya. Akwai kwamanda na Jibiya, akwai kwamanda na Daddara, akwai wasu kuma AIG Border Patrol. Commissioner na kwamanda na Jibiya yana da gate ɗaya, kwamanda na Daddara yana da gate huɗu, akwai AIG Border Patrol, su kuma suna da gate guda uku. Wayannan 'yan sanda, mai girma IG, wallahi suna azabtar da mutanen garin Jibiya, wanda idan ba a yi ɗauki mataki akan wannan ba, ba iya duniya ba, har zuwa lahira, daga nan zuwa duniya zuwa lahira, wallahi sai Allah ya tambaye ka matsayin ka na shugabansu. Abun da yasa ba zan sa ka a ciki ba, na ɗaya babu receipt da suna ba da, balle a ce kai ne kana sa su. Karama custom yanzu akwai takarda da zaka yi zuwa ka yanka in zaka shiga Jibiya, ka je ka yanki takarda na da za a baka daga office din custom a shiga zuwa Jibiya, wanda kaga shugabannin custom suna da masaniya akan wannan zalunci da ake yi, sai dai su kuma custom din sun kara da nasu, wanda ba za su washi receipt ba, kawai su washi nasu kuɗi. Amma mai girma shugaban 'yan sanda, kai babu wani receipt da 'yan sanda suna badawa domin shigar da kaya Jibiya, ka tura su ne domin aiki. To yana girma mai girma IG, masu girma AIGs, masu girma commissioners, wannan aiki in bai ku shigo ciki ba, wallahi gobe kiyama sai Allah ya tambaye ku abin da wayannan yara suna yi. Suna zalunta mutane. Kayan gado in mutum ya dako sai ya ba da kuɗi, kuɗi kawai, they are just collecting money. Ya kamata ku tura wakilai su je su duba wannan abu da Baba Chinedu yana faɗi, karya ne ku gaskiya ne ku gani. Wannan zalunci ya yawa. Sana mai girma shugaban kasa, bayan wannan akwai abun da shi ma shugaban custom kuma ya bujiro da shi, wanda ka sani an faɗi tuntuni amma ba faɗi maka impact din maybe abun ba. Wannan rufe gidajen mai da aka yi 20 km daga boda zuwa daga boda 20 km, wannan ba ƙaramin zalunci aka yi ba. Yan majalisa namu, ku sani cewa wanda suka zaɓe ku, wakilan na naku, suna da haƙƙi a kanku. Wallahi in dai ba ku saya akan wannan magana aka taimaki mutane ba, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ku kuma. Ku fito ku yi magana akan wannan abu fa na kulle gidajen mai na bakin boda. Idan ma lalle ya zama doka ta ba da dama a kulle, to a biya su hakkin su mana, su je su gina wani guri, ma'aikata su ci gaba da cin abinci. Amma ni ban ga irin laifin da ba za ku iya tare boda naku ba kenan kun kasa aiki, sai kun dawo cikin gida ne za ku zo ku takura wa mutane cikin gida. Why don't you go and block the border? Amma me ya haɗa gidan mai da magana boda? In ma wani abu an samu, gwamnati tana iya bincike ta samu cewar wani abu zai iya bata matsala. Ko da ta samu wannan abu ya bata matsala, tunda gwamnati ne ta ba da dama aka yi gidajen mai, to ya kamata a taimaki masu gidajen mai nan. Na shiga na yi maganganu da masu gidajen mai nan, most of them are afraid to talk because suna jin tsoro kada ma a zuwa ce ƙarshe bari a masu demolish. Haba shugaban custom, wani abu ku ji tsoron Allah fa. Gwamnati ne mai zuwa ya tafi fa, Wata ko jami'an ka ne kuma ba kai ba ne, za a duba wani taimako ka yi ma mutane. Ya kamata ku duba fa, ina kira fa a riƙa duba fa. Ni magana na nawa magana ne, ba ci magana ba abun da zai yi. Ni ba da majalisa ba ne, amma I can talk tunda Allah ya bani followers. Ina ɗaya daga cikin mutanen da a Najeriya, musamman kasan Hausa Arewa, in mun yi magana duniya na saurare. Kuma dole wannan hanya ita ce za mu iya isar da sako. Mun iya ɗauko saƙon manya mu kawo ma talakawa, ba za mu ɗauki saƙon talakawa mu kai manya ba, to ba mu yi adalci ba kenan. Wannan shine adalci. A duba kafin mu zo, akwai ci gaba. Idan ba ɗauki mataki ba ko an ɗauki mataki dai, akwai videos da za mu yi gaba domin mu ga wani progress aka samu, wani sauƙi mutanen da suka riƙa samu a kai. Allah ya samu dace.